الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah, wannan yammaci na Laraba, in ji Bahaushe ya ce Laraba ta bawa rana samu. Yau muna 16 ga wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 5 kenan ko huɗu, huɗu kenan ko, ga watan 2, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Saida Maryam alaihassalam. Kamar yadda muka saba a kowane rana, ko kuma ce kamar yadda muka ɗauka ko a kwanakin nan, za mu ci gaba da karanta wannan littafi na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, littafi mai albarka, littafin Wuturiya, wanda muke fatan mu kammala shi in Allah yadda a karatu biyu nan gaba da izinin Allah. So da haka yau za mu ɗan ja karatun namu bayan da muka saba ba, za mu yi baiti kamar kusan takwas yau. Ina son mu kai har mu shiga cikin harful ya'u mu ɗan taɓa wani abu in Allah ya so ya yadda. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya inda malam yake cewa, wa man kana za qaidin ko faqad muni as-subula, wanda duk ya zamana an mushi da baibayi, haka ne ko? Haƙiƙa an hana mushi tafiya, ba zai iya tafiya ba. A nan muka tsaya ko? Za mu tashi a inda malam yake cewa, tara hal yarahul ko? To malam yake cewa tara, ya kai abokina, hal yarahu sabbu, kana ganin wannan masoyin zai samu damar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min qabli nahbihi, kamun mutuwarsa? Kana ganin zan yi dace na samu na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamun na mutu? Saboda na tara zunubai sun hana ni miƙewa na ziyarci annabi. Na tara zunubai sun hana ni saduwa da manzon Allah a zahiri, na je na ziyarci makwancinsa, na yi aikin haji ko ne umara. To shine malam yake tambaya cewa tara hal yarahu sabbu min qabli nahbihi, asabbu wannan masoyin, tara shin kana ganin hal yarahu, shin zai samu ganin annabi ko makwancin annabi min qabli nahbihi, kamun mutuwarsa? Waye furusha haddaihi, kana ganin wannan masoyin na manzon Allah zai samu dama ya shimfiɗa kumatunsa bi a sharafi turbatin, akan ƙasan nan wadda tafi kowace ƙasa daraja da girma a duniya, ita ce ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Malam ya faɗi haka saboda da yawan magabata sun tafi akan Madina ta fi ko ina daraja. Daga ciki Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa madinatu khairul halqi daibatu azamin biladi ilahil alamina wa afhamu. Yace madinatu khairul halqi, madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ke shine fiyayyen halitta gabaki ɗaya, ya ce ɗaibatu a azamin, ita ce ƙasa ko kuma guri ko danshi ko kuma gari wanda ya fi kowanne ɗaukaka akan biladi ilahil alamina, in dai wani gari ne wanda Allah ya halitta, wa afhamu, ko kuma ya shahara ko ya ɗaukaka ko ya kambaba, to madinar annabi ta fi shi. Akwai garin da ba Allah ya halicce shi ba? Kaga babu. Saboda haka wannan yana nuni akan Madina ta fi ko ina daraja. Saboda haka shine malam yake magana akan wannan. Idan mutum ya zo gurin wanda yake so, ai zai so ya taba, ya sumbanta, ya yi wannan, ya yi wannan. To shine malam yake magana akan wannan. Wannan girmamawa ne ga madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi ya sanya kaga ko sallah aka yi, idan guri Kaman misali ka je Madina ko ka je Makka ko wani guri haka wanda yake mai alfarma, ko kuma akan turba wannan Turbatul Husainiya, idan kai sallah ana so ka sa kumatunka a kai dama da hagu domin neman albarkar wannan ƙasar. To idan ka je wurin manzon Allah kuwa, wannan inda aka ajiye manzon Allah, to shine ƙarshen fa guri mai kyau, babu inda ya wuce wannan. Kuma ikon Allah, a duniyance ma a yanzu, a ce a cikin shekara kusan 60, babu wani single project a duniya kakaf wanda aka yi wanda ya kai tsadar masallacin manzan Allah, babu. Globe kawai wannan na wutar lantarki gurin guda 50,000 ne nake tsammani wanda suke cikin masallacin. Ma'aikata ana share masallacin ina ganin kaman ko sau 13 ne kullum. Kaga in ka hada za ka iya cewa kaga a kowace awa 2 akalla ana share masallacin. So da kana nan ana share nan, kana komawa nan za a dawo nan, ana kullum cikin tsafta yake. Nan ne za ka je ka ga zinare, ainihin dandaban zinare an liƙa inda manzan Allah yake kwanci. So da haka komai na Madinar manzan Allah daban yake, balle kuma na shabbakin manzan Allah. Duk inda ka kalla kawai kyalkyali za ka gani, ko da daddare ko da rana a masallacin allura ka ta faɗi za ka gani. Duk zafin da ake ka shiga masallacin AC ne kaman an buɗo maka jaura, sanyi za ka ji. Saboda haka ko ina bayi za ka shiga, ƙabilun duniya kaf sun haɗu. Kuma yawanci wanda duk ya je wannan garin sai ya ga wani abu ba irin wanda ya saba ci ba, wani zai ɗanɗana, wani cikin shi zai ɓaci. Amma in ka shiga ban ɗaki yanzu kana leƙawa ka ga najasa a ciki, ka buɗe wani, kamun ka biya buƙatan ka fito an wanke wannan bayi. Kaɗai ina tsammanin a masallacin Madina, na manta adadin, amma kaman yana ɗaukan mutum miliyan 4 ne a lokaci ɗaya da cike da wajen shi. Bayi kuma ina tsammanin bayi ko 500,000 ne ko 250,000 ne, na manta yawan bayika kawai. A ƙasa kuma wurin fakin ɗin motoci ne. So duk iya tunaninka Allah ya ƙawata annabi komai zahiran da baɗina. An gana wasan mai shiri yana cewa fa Ahmadu ƙarsadan nabiyina war rusula. Shi annabi ya zama shugaba, ya jagoranci da annabawan da manzannin Allah. To kuma haka Allah ya ma annabi zahiri da baɗini. In ka je Madina, kai a jikinka ka san ka zo wani guri kawai mai alfarma. Allah ya datar da mu. Saboda haka shi ya sanya ba a cika son mutum ya kira wuri mai albarka kamar inda manzon Allah ke kwance da cewa kabarin annabi ba, sai dai ka ce makwancin annabi. Wasu su ce barihahu, makwancin annabi, wasu su ce shabbakahu, inda aka katange annabi ko aka lulluɓe annabi. Wasu ma cewa suke baituhu kawai, ɗakin annabi ne. Eh, tunda ɗakin mata shi ne aka rufe shi, to za a zo ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malam yake magana akan wannan, yace wayun shidu bitta haqiqi ma baina sahabihi. Nazo bitta haqiqi da yaƙini da haƙiƙa da zahirin ciki da bai, ya zamanto yin shidu ni in yi yabo ma baina sahabihi a gaban sahabban annabi. Zan samu wannan damar na zo na ziyarci annabi, na zo na shimfiɗa kumatuna a inda annabi yake kwance, wanda nan ne ƙasa mafi daraja, sannan kuma na rera waƙe a gaban manzan Allah sallallahu alaihi sallama da sahabban shi. Dan manzan Allah na kwance a gurin, sahabban shi na nan. Bayan Halifa Abubakar da Umar da suke nan, a ta baya akwai inda sai da Fatima take nan. In ka tsallaka Baki'a akwai sahabban manzan Allah da yawa suna nan. Halifa Usman yana nan, 'ya'yan annabi kamar irin su Imam Hassan yana nan, Imam Muhammad al-Baqir yana nan, Imam Zain al-Abidin yana nan, Imam Ja'far Sadiq yana nan. Sannan waɗanda suka raina annabi ma kamar Halimatu Sa'diya, wani ƙaulin an ce ita ma tana nan a cikin Madina a nan Baki'a. So da kaga in ka je nan kana tsakanin sahabban manzan Allah ne, tsakanin 'ya'ya, tsakanin abokai, tsakanin iyaye na manzan Allah. To shine malai yake magana na rera waƙa a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa abittu bilailin timmi saharana munshidan li zikral ladhi qad bad'an wa mahatama. Nakan tashi da daddare in ta rera ma annabi yabo. Duk wani wanda zaka yaba, to zaka yabe shi ne dan dalili biyu. Dalili na farko, ya ji daɗi.
Shi wanda kama. Dalili na biyu, ya amfane ka da wani abu na duniya ko? To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda in ka yabe shi, yaban zai amfane ka a zuciya ka ji daɗi. A duniya ka samu sakamako, a lahira ka samu sakamako. Shi yasa mai ishirin ya ce madihu siwal mukhtar bil aqli ya abasu. Duk wanda kaga yana waƙen wani annabi, yana maka yawo da hankali ne kawai. Yawa, in dai ba annabi ka riƙe kana mawaƙe ba, to yawo da hankali ne, wasa da hankalin mutum ne. To shine malai yake cewa li a'lal wara jahan, li a'lal wara, in zo ga wanda shine yafi ɗaukaka a halittar Allah ga baki ɗaya kakaf. Wa hatimin nabiyina da Allah ke magana, malamai da yawa suna fassarawa da wasu su ce hatamin nabiyina, zobe na annabawa. Ka san idan aka yi kwalliya, Malam Muhammadu, aka sa kaya, kaga an zo an sa zobe, to ai an gama sa kaya. To sai su ce hatamin nabi ne, shine zoben annaba. Su ce a hatam na hatimi, watan kaman sil. Shi sa shi Ibrahim a wani baiti ya ce wa hatimu silkin rusuli, hatiman muqaddama, hatimu silkin rusuli, watan kaman shine sil na cikar annabawa. Idan aka tattara abu ko kuma ka siya abu sabo a kwali, ba barewa kake ba? To in aka zo aka sa, ai za a sa sil a liƙe. To manzon Allah shine cikamaki gaba ɗaya. Wasu kuma su ce hatam na ma'ana ba na hatimi na annabawa ba, ma'ana shine hatamu a gaba ɗaya na cikon annabawa. To duk wanda ka ɗauka dai, manzon Allah shine dai a'alal wara, shine ya fi ɗaukaka a dukkan halitta ga baki ɗaya. To shine malai ce li a'alal wara, ga wannan wanda ya fi ɗaukaka a halitta gaba ɗaya, farrar zalilu bi zambihi, ni ɗinnan bawa mai yawan zunubai, to na tsere, na gudu, na tafi gurin wanda ya fi ɗaukaka a cikin halittar Allah kaf, manzan Allah. Na kuma gudu wurin annabi da mai bizan bihi da zunubai, ya tafi da zunuban shi gurin manzan Allah. Yanzu misali, idan Malam da kana da matsala akan abin da ya shafi fili a nan jihar Kaduna, sai ga ka ga gwamna, in baka gaya mai ba, ai kayi kuskure, tunda shine mai Kaduna. Ka je ka ce mai, ranka da wuri kaza ina da shi, ba a mun takarda ba, ana neman kaza. Nan da nan zai ce a kira DJ na Kadjis, a je a buga maka ofa a baka. Shikenan, magana ta kare. Doka ta ba shi dama ya baka. To shi manzan Allah shi ma doka, dikiri na Allah, Allah ya riga ya ba shi dama, ya ce walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaban rahima. To shi in ka zo gurin annabi shi kuma da zunubi, yanzu nan za a rusa su. Ba wai za a rusa zunubin su tafi ba, a sai ma yubaddilu lahu sayyi'atihim hasana, sai a juya zunubin ya koma lada. So da shi ya sanya malam ya ce na gudu gurin mafi ɗaukakar halitta ga baki ɗaya. Na yadda azzalilu ni makaskanci ne, so da haka shi sa na gudu gurin mafi ɗaukaka bi zambihi, da zunubansa. Ka san komai raunin mutum, in yana tare da maɗaukaki, to shi ma maɗaukaki ne. Walimla wa izzul abdu izzu malikihi, in ji Shehu Ibrahim, ya ce faɗau yaminal kawai abdan musawwida. Duk inda ka ga bawa na tinƙaho, wallahi tinƙahon na ubangidansa ne. To mu ba mu da wani ubangida sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To in za ka je gurin manzan Allah, tafi da duk yawan zunubanka, wallahi za a rusa su. Komin yawan zunubi, ka je gurin annabi da ihlasi, tubu ila Allah tawbatan nasuha, gashi ka zo gurin annabi, to an riga an gama. Wannan zunuban naka za a rushe su ga baki ɗaya, a murje su su koma lada. So da haka mutum ya tafi gurin manzan Allah yana mai tattara duk wani bukatunsa, zahiri da baɗini. In ka tafi da ita gurin manzan Allah, buƙata ta gama biya. So da haka kada mutum ya yadda ya zama buƙatar shi tana gurin wani ba gurin manzan Allah ba. Kada mutum ya nemi biyan buƙatar shi a gurin wani ba gurin Allah ba. Da ba za ka yi tawassuli da manzan Allah, da littafin da manzan Allah ya zo da shi, da iyalan manzan Allah, da makusantan manzan Allah, da addinin da manzan Allah ya zo da shi, da shi za ka yi tawassuli. Wurin wa? Gurin Allah. Wabtagu ilaihil wasila, ka nemi tsani ne, amma waye mai biyan buƙata? Allah ne mai biyan buƙata. Shekaran jiya akwai wata takarda da ta yawo, wai wasu yara, akwai wani wai daga cikin malamai ya soki kakakin majalisa na tarayya ɗan nan Zaria. Saboda haka sai suka fito da wata takarda da list ɗin malamai a Zaria waɗanda aka ba wani abu. A list ɗin in ka duba, abin takaici, banda Wani daga cikin malamai na cikin gari mai sarauta a nan Zazzau, Modiban Zazzau, Sheikh Sani Yakubu, shi kaɗai ne ke da buhu 2 na shinkafa. Duk malaman da aka sa buhu ɗaya ne. Wai akan wannan ne an ba malami na addini buhun shinkafa ɗaya, an zo ana terere a duniya. Don Allah, wannan wani irin raina martabar ilimi ne? Malami dukkansu waɗanda suke karantar wannan, gwargwadon iko, ni na san wasu daga cikinsu wanda na sani, musamman waɗanda zan iya cewa mun taso area ɗaya, na san sun fi ƙarfin buhun shinkafa. Malam Musa Sahabi, mun yi karatu da shi a gaban Malam Ismaila a layin Mora can sama. Yana gabana a karatu sosai, don lokacin shi yana a ƙarabu ko yana askari, na manta. Ni kuma lokacin ina maimaita Izziya, ban ma shiga risala ba, ina maimaita Izziya. Kaga ina gabana sosai. Amma ko a lokacin na san Malam Musa Sahabi mahaddacin Qur'ani ne. In za a gasan Alqur'ani, in za a yi musabaka na Alqur'ani, in mun je da yin Islamiyya, yana daga cikin alƙalai. Kuma wanda aka ce maka a gari kaman Zaria yayi karatu, ya yi tun daga Al'ufi, Ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, ya shiga a ƙarabu ko askari, ai ka san da ya yi karatu ko? Tun da ya taso, duk wanda zai gaya maka sama da shekara 35 baya, duk wanda ya san Malam Musa Sahabi ya san shi a mai karantarwa ne. To wai ka zo ana bugawa a Facebook da TikTok da wane ne, ana nuna wai an ba shi buhun shinkafa ɗaya. Buhun shinkafa ɗayan banza, dan Allah dan Annabi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ba na raina abinci ba ne, amma kaman shi yanzu wai a zo yara suna yawo wai an ba shi buhun shinkafa. Mutane nawa yake ba shinkafa a rana? Mutane nawa yake ciyarwa? Ba ma daga gidan talauci ya fito ba, mahaifin shi mai arziki ne, daga cikin masu arziki na garinmu na Zaria. To yanzu wannan in mutum bai zama darasi ga mu almajirai ba, mu almajiransu, bai zama darasi gare mu ba, mu ƙara komawa gurin Allah da buƙatunmu, to me zai zama ta darasi a gare mu? An baka buhun shinkafa ɗaya, wai ana cewa an baka buhun shinkafa ɗaya, ana ta surutu a kai. In kaga sunan waɗanda aka rubuta an ba su buhun shinkafa ɗaya, abin zai baka mamaki. Kuma ta wani wanda ya zo ya gaya mai ma cewa an baka buhun shinkafan, ta shi wanda aka ba ɗin zai ce je ka riƙe. Ta ba zai ma ansa ba, dan yana da ita. To amma an zo kuma ana wannan wai an ba shi buhun shinkafa. Lokacin Halifa Umar bin Al-Khattab yana halifa, shi yasa aka rubuta a kundi ya zama doka cewa duk wani limami idan yana jagorancin salloli hadda wanda ake bayyana karatu, kaman asuba, kaman magariba, kaman isha'i, to akwai ƙarin albashi akan wanda yake jagorancin azahar da la'asar. Kuma albashin da ake ba limami na juma'a, abin da ake ba shi daidai abin da ake ba gwamna ne a wancan lokacin. Abinda ake ba gwamna na kaman a ce na Iraki ko gwamnan Kuba ko gwamnan kaza ko shi ake ba limami na juma'a. To yau abin kunya a ce wai an ba malami shinkafa, an zo ana terere. Shinkafa fa. Shi sa alhamdulillahi, wala malamu da in mutum almajiri a wannan lokacin bai nemi abin yi ba, bai miƙe ko kai aiki ko kai sana'a, to mutum lallai zai shiga cikin irin wannan rububin. Mu su rubuta sunanmu su ce sun ba mu buhun wani abu mana in sun ba mu, ko kuma su rubuta su ce sun ba mu tiyar wani abu, ko sun ba mu mashin, ko sun ba mu keke napep. Saboda sun san ba su ba mu ba, ba kuma ba ma nema, kuma ba ma so, ba ma buƙata. Duk abin da za su ɗauka su ba wani shekara 20 da suka wuce baya muna ba da shi. To wallahi idan almajirai ba mu shiga taitayinmu ba, mun dawo mun bi gaskiya, mun tsaya akan gaya ma shugabanni gaskiya ko mun ɗacinta, mu nemi abubuwan da za mu yi na ayyukanmu da sana'anmu, to wallahi za a yi ta fama da irin waɗannan matsaloli. Amma ɗan siyasa na yanzu shine wai zai ci mutuncin malami, kuma yaran shi zo suna talla an ba wani kaza, an ba wani kaza, an ba wani kaza. Menene a cikin wannan abu dan Allah? Waɗanda suka san darajar ilimi, Dokajin Zazzau yana nan a raye.
Shine sakataren Mai Martaba Sarkin Zazzau marigayi, personal sakataren shi, yake gaya mai, ce suna yara amma yana tuna idan Sardauna ya baro Sokoto zai je Kaduna, motar riguna da motar atamfofi da motar barguna daban take. Duk inda ƙasar wani hakimi take, akwai wata waƙa ta Ɗan Ƙwairo zaka ji yana faɗan an tsaya nan, an tsaya nan, an tsaya ne. Ce to duk inda ka ji an tsaya ɗin, in Sardauna ya zo, kamun ya zo an taro malaman garin, zai sauko a yi addu'a, sannan za a raba musu atamfofi da riguna da barguna da kuɗi har ya kai Kaduna. Wannan shine sanin darajar almajirai. Amma a ce wai yau an kai lokacin da 'yan siyasa suke iya wai yaransu su ce an ba wani kaza, an ba wani kaza. Allah ya sauƙaƙe mana. Saboda haka mutane mu tsaya akan gaskiya. Ɗazu ina kallon wani abu na Dr. Idris marigayi, yana magana akan abubuwan da ya faɗa a lokacin akan gwamnatin Buhari na zalunci, na kaza, na kaza, na kaza. Ya ce ya yi quoting ɗin maganan Hajiya Naja'atu Muhammad ta Kano, ya ce Tinubu bai yaudare mu ba. Hajiya Naja'atu ta samu Tinubu, ta zauna da shi, kana da ajanda ga Arewa? Ya ce bai da ita. Ta kuma fito ta faɗa. Kuma muka ce mun yadda ba ma neman shi da wata ajanda mu, tun da an ce mana kawai Muslim Muslim, mun yadda da ƙaryar burum burum ɗin an bi. To Tinubu ya yaudare mu? Tinubu ya yaudare mu ba. Abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Bai da ajanda akan Arewa. Wanda yake namun ya shekara 8, ajanda me ya mana? Me ya mana? Babu wani abu da ya mana. Saboda haka ba laifin Tinubu akan maganar wani abu na Arewa. Tun kamun ya zo an sanar da mu, ya gaya mana, an gaya mana, muka ce mun ji mun gani. Ya zo ya raya yankin shi, ya ma yankin shi duk abin da ya kamata ya yi, muku ai ta kashe mu. Ko yau na gani ɗazu a BBC, akwai wani gari Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari, an yi sulhu fa da 'yan bindiga, wai an kashe musu mutum ɗaya, suka shigo cikin garin Tafoki suka kashe mutum 20 da wani abu, a in ji BBC. To in aka faɗa a ƙa'idar journalism, yawanci in ka ji an faɗa abu to ana ragewa ne. In ka ji an ce 10, to sha kaza zuwa 20. Ka ji an ce 20 da kaza, to 20 da kaza zuwa 30. Sun kashe mutane wai saboda me? Wai da aka kashe musu mutum ɗaya, mutanen garin sun ɗauki bindiga ta mutumin nasu. Kuma wai a haka su suna magana sai an mayar musu da bindigar wannan mutumin yanzu bayan sun kashe waɗannan mutane. Sai da kwana biyu ana turka-turka, wai sai an kashe musu mutum ɗaya, to sai an mayar da bindigar wannan mutumin da aka kashe. A Najeriya fa ake wannan. Nan nan Katsina a keke sai ka je Faskari, ko ba za ka je ba? Nan nan Tafoki fa, a nan aka yi wannan. Yau aka waye gari an kashe waɗannan bayan Allah. Ina za mu je da jinanan waɗannan mutane da ake zubarwa? Wai a ce malamai na addini su za su fito su ce wai a yi sulhu da 'yan ta'adda, a ban musu makamansu, a ba su kuɗi. Haba, yanzu kana ganin ka fi Allah sanin daidai da Allah ya kawo cewa waɗanda suke kashe bayan Allah, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Allah ne fa ya faɗa. Wanda suke ɓanna a bayan ƙasa, suke kashe mutane, suke saba ma Allah, suna saba wa manzon Allah, sakamakon su an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Allah ne fa ya faɗa. To zaka ce Allah gyara ne? Kai, ko a cikin muminai ma Allah yake cewa idan mumini da mumini suna faɗa, fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Muminai da muminai su biyu, wasu su ringa zalunta wasu, Allah ya ce ku je ku yaƙi wadda take zalunci, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ba a ce wai aje a zulo da shi ba. In dai kana zalunci, danne ka ake da ƙarfi da yaji a nuna ma ƙudura da izza ta Allah. Amma ba magana sulhu ba. Da ɗan bindiga mai kashe mutane. To su wanda aka kashe, wanda aka kona ma ƙauyuka, wanda aka sace ma dawaki, dan aka sace ma dukiya ake so su yi. Kuma za ka zo kana magana ka ce wai Kiristocin Arewa sun ce ana kashe su, ba haka ba ne. Ƙarya ne, ba a kashewa. Ana kashe Musulmi, ana kashe Kiristoci, kawai abin da za ka ce kenan. An fi kashe Musulmi fiye da Kiristoci. To mu mun yadda da abin da ake kashewa, tun da daga cikinmu ake samu wanda suke cewa a yi sulhu, a zauna da su, a daidaita, a yi kaza, ka a cuci Fulani.
Ba magana Fulani ba ne, ana magana azzalimi ne, ba sai ka kawo kabilar shi ba.
Haka yake.
Wanda ya kashe wani sunan shi azzalimi, wanda ya kama wani ya sace ya ce sai an biya kuɗi sunan shi azzalimi, wanda ya ƙona mu wani hatsi sunan shi azzalimi, wanda ya kori mutane daga garuruwa sunan shi azzalimi. Ba wani ba a sake mutuwa suna. Kawai a tsaya a yi adalci, abin da ya kamata a kansu shi kenan, amma ba a yi haka ba. Ka zo kana magana a kai lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe, sanda aka yi yaƙin basasa na Najeriya, duk tsiyarka wallahi mu da Kiristan Arewa ba mu haɗa kai ba, wallahi muna kallo za a rusa arewan, a ɗaiɗaita mu, mu koma kuma wa abin ya shafa mu, wa gari ya waya mu. Musulmin Arewa dole haɗa kai da Kiristan Arewa, Kiristan Arewa dole haɗa kai da musulmin Arewa. Da aka zo yaƙin basasa, Benjamin Adekunle shi ya kama ɓangaren Kalaba. Ba Bahaushe ba ne, Bayarabe ne, Kirista daga kudu. Daga arewa cikin waɗanda suka yi gwaninta suka ka gaba ɗaya ma dai shugaban sojojin gaba ɗaya a lokacin waye? Ba Janar Gowon ba ne? Ba Kirista ba ne daga arewa? Gibson Jalo shi ya kama wannan Nsukka ne ko Enugu ne? Kirista ne daga arewa, ɗan Adamawa. Mamman Shuwa musulmi Babarbare daga jihar ku, jihar Borno. Su Ibrahim Alfa lokacin ba ma jirgin sama da za a iya ɗauka da yake discharging ɗin a bomb daga sama. Mun taɓa magana da iya Vice Marshal Hamza Abdullahi, yake gaya min, ya ce a lokacin daga saman bomb ɗin in an ɗauka jeho shi ƙasa ake yi da hannu, saboda ba jirgin saman da yake discharging ɗin bomb daga nesa, sai dai daga sama ka buɗe ka jeho ƙasa. A haka suka yi yaƙin nan, a haka su Janar Hassan suka yaƙin nan, a haka su Murtala suka yaƙin nan. Murtala ya ci Enugu, ya ci ina ne, ya ci Aba, ya ci wane ne, Janar Hassan. A haka suka yi wannan yaƙin, aka samu nasara. Har dan Anace na magana da aka ci Umuahia, ya ce ran da Janar Hassan ya kama Umuahia, rannan ko kadangare ya raɓe ta ya mutu. Duk ba a tsaya bambancin addini ba, a tsaya bambancin kabila ba, a tsaya bambancin kaza ba. Hadafi ɗaya ne, ana so a 'yanto Najeriya, an kuma 'yanto. Sai yanzu mu tsaya muna raba kai, wannan yanan, wannan yanan, mutum na zalunci ana kare shi. Allah ya sauƙaƙe mana. Malam yake cewa fa wallahi inna zambu alsaqani zulla. Haƙiƙa malam yake cewa lallai inna zambu, haƙiƙa zunubai, alsaqani shine wanda ya makale ni, zullan ya janyo min kaskancin nan. Na aikata zunubai, saboda haka wannan zunuban da na aikata su suka janyo ni, suka dankwafe ni, ya zama ina guri ɗaya. Wannan fa kamar yadda muke faɗa, ba wai malam yana nufin mai zunubi ba ne, yana nufin yanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi wata waƙe ya sa mata suna Risalatu Tauba ko Qasidatu Tauba. Ba wai zunubi ba, a'a, ma'ana ai duk bawa na Allah yana saba ma Allah. Shi sanya shi Ibrahim kaji ya ce bismil ilahi inni tubtu, tubtu lima fa'altu aw ma qultu, tubtu aya hannani ya mannanu. Haka shi Ibrahim ya ringa lissafowa, ya Ubangiji ina faɗi da sunanka, ina neman tuba a gare ka, ina neman gafara a gare ka na abin da na aikata, da abin da na faɗa, da abin da na ji, da abin da duk wannan. Haka shi Ibrahim ya ringa faɗa. Haka shi ma Nasir Kabara, Maulana Amirul Jeshi radiyallahu anhu, shi ma haka Allah haka ya faɗa a cikin Anwar waje ko ya ce wallahi billahi azimu laysa li min zurratin min fi'ili ahli salahi. Ce ina rantsuwa da Allah, ni dai ba ni da ƙwayar zarra a tare da ni na wai aikin salihan bayi. A'a, ina ibada ne, ina taulahi a gurin Allah, ina neman Allah ya ansa mu. To haka bayan Allah suke. Kada ka taɓa ɗaukan wai ka kai wani tudun dafawa, ka wuce kowa, kana da imani, kana da kaza. A'a, kada mutum ya haka. Shine Imam Ali wani a cikin Nahjul Balaga yana cewa mutumin da yake zunubi, ya san zunubi ne, yana ƙoƙarin tuba, ya fi mutumin da ke aiki da riya. An gane Hausa? Kai ƙoƙarin tuba, ka nemi gafarar Allah, ka ganka a ƙasƙance, ya fi kana ibada da alfahari da takama. Saboda haka malam yake cewa haka ne ko? Fajismi, haƙiƙa fajismiya, jikina ɗin nan, at'aba ruhahu, ya wahalar da ruhi, domin akwai jiki daban, akwai ruhi daban ko? Ruhi shine rai, jiki kuma shine wannan jakar da ake gani, wanda in mutum ya mutu za ta riɓe ta zagwanye, amma shi ruhin ai yana nan ko? To shine malam yake cewa fajismiya, gangar jikina, at'aba ruhahu, ya kuntata, ya wahalar da ruhi na, bil isyani, da yawan sabo. Domin ai da jiki ake sabo.
Da jiki ake ɗaukan abu na haram, da jiki ake cin abu na haram, da jiki ake shakan abu na haram. Duk kaga wannan jikin ne ya janyo. Wa inniya, yace amma ni arju, ina kwaɗayin Ahmada, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yurihahu, Allah ya hutar da ni da Annabi Muhammadu. Allah ya sanya albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukkan zunuban nan yurihahu, a kakkaɓe su kaf saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ya ce fafiru ila Allah ko, to na tafi gurin Allah da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qalbi, zuciyata, munahu, ba abinda zuciyata take buri, iyakar burin zuciyata an ya zura darihahu, na samu dama na ziyarci makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wanda duk ya je Madina bai ziyarci Annabi ba, ko kuma ya je aikin haji ko umara bai ziyarci Annabi ba, to ya tabbatar da cewa ya watsa wa manzon Allah ƙasa a fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja aw itamara walam yazurni faqad jafani. Wanda ya aikin haji ko yayi umara bai ziyarce ni ba, to tamkar ya zage ni ne, inji Annabi, a'udhu billahi, faqad jafani. So da haka kada mutum ya yadda wai a ruɗe ka cewa ba a ziyartar Annabi. A'a, ba ma Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu, nakan ɗauki mota lokacin ƙarfe 11 na dare, zan je bakin makabarta inda aka binne mahaifina in yi mishi addu'a ne kwana na dawo. Nakan je inda aka binne Hajiya, tun da dama bayan an binne ta sallah ɗaya ne, to babbar sallah kenan. Haka muka je gaba ɗaya da iyali da mata da kowa, muka je makwancinta muka mata addu'a. To su ma na kwance har a tsakaninsu wasu sukan shiga kunci in ana ziyartar wani ba a ziyartar wani. Akwai kisan nan da ina ganin ko Imamu Shafi'i ne, na manta, wani ya zo ya gaya mishi, ya ce yana ganin mahaifin shi yana miƙo mishi hannu kamar yana bara. Sai ya ce kana ziyartar shi? Ya ce a'a. Ya ce to yana nuna maka abokan kwanciyar shi ana ziyartar su, shi ba a ziyartar shi, ka je ka ziyarce shi. Ya je ya ziyarci makwancin mahaifin nashi, ya mai addu'a, ya mai addu'a, ya mai addu'a, ya dawo da daddare sai ga mahaifin nashi yana dariya, yana nuna mishi manzan Allah. Ya ce mishi albarkar addu'ar da kai, kaga yau an buɗe mu ƙofa, gani ga Annabi, sai da na shiga wurin manzan Allah, yake gaya mishi. Saboda haka kada kai wasa da ziyarar magabata ma, to balle kuma shugaban halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malam yake magana cewa burin zuciyata in samu dama na ziyarci makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa nake so na ziyarci makwancin manzan Allah? In samu kankarar zunubai. Li'ifki, domin lallai na kirkiri abubuwa da yawa wanda na saba ma Allah. Wazallati, na yi zamiya, na yi zunubai, na yi sabo. To amma dai zahartu madihahu, na ajiye makaina ne, na ajiye makaina yaban manzan Allah domin waɗannan zunuban nawa da na yi. Na ajiye makaina salati, yawan salati ga manzan Allah domin kankarar zunuban nan da na aikata. Liyul hiqani izzan, domin ina fatan Allah ya sa na sami izza da ɗaukaka, iza zalla man zalla, lokacin da wanda zai kaskanta ya kaskanta, ran tashi alkiyama kenan. To ni kuma a wannan lokacin Allah ya sadar da ni da ɗaukaka dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kada mutum ya ji an ce a ya za a yi a ce ana neman wani abu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai manzon Allah tawassuli da shi ake kowane lokaci. Shi sanya Shoma Nasir Kabara kaga a akwai waƙe ko ya Rasulullahi huzbi yadi wata darakni fa anta abi. Ya Rasulullahi, ya manzon Allah, huzbi yadi, kai riko da hannuna. Ai in Annabi ya riko da hannunka, Allah ne ya riko da hannunka. An gane Hausa ai. Yanzu idan misali Tinubu ya ba mutum mukami, shi zai miƙo maka takarda ya ce ya baka? Sakataren gwamnati ne kila zai baka. Wani ma kila bai ma kai sakataren gwamnati ba, wani na ƙasan ƙasan shi za a sa ya baka, amma shi ya baka. To haka Allah subhanahu wata'ala a bayinsa akwai manzanni, akwai a mutane, akwai a mala'iku. Domin Allah ya ce ja'ilul mala'ikata rusulan ko, shine ya sanya wasu mala'iku suka zamanto manzanni. To saboda haka akwai wasiɗa tsakanin Allah da bayinsa. Shi sanya wannan salatin yana da kyau mutum ya dage da yinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin Qad daqat hilati adrikni ya Rasulallah. In mutum na yawan yin ta 500 kullum, to insha Allah duk kuncin da aka shiga Allah zai buɗe hanya, alfarma sai na Rasulullahi. Allah ya datar da mu. Mala yake cewa tara an qaribin yajma'ullahu shamlana. Shin kana ganin zan samu dace kusa kusan nan, an qaribin kusa kusa, yajma'ullahu shamlana, Allah madaukakin sarki ya tattara mu ga baki ɗaya a ina? Ala arafatin, mu gammu a filin Arfa. Zaka indi huwal muna, in ganna a Arfa huwal muna shine iyakar burin da na fi tsanantawa yanzu nake so. Ina son na gan mu mun taru a Arfa ga baki ɗayan mu. Wa in shudu ilanan, na miƙe ina waƙe a bayyana, ina ɗaga murya, alal haifi, a wannan masallacin na Haifi, min Mina, wanda ke cikin Minan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasudul wara man kallama Allahu bisana. Ina yabo, wa nake ma yabo? A man kallama Allah, wanda ya magana da Allah, bisana, ya yabi manzo, ya yabi Allah, wanda yake kuma yasudul wara shine yake jagorantar halitta, shine shugaban halitta. In tashi ina mai waƙe. Wa qama bisaqil arshi yastami'ul wahaya, wanda kuma qama shine wanda annabi ya miƙe bisaqil arshi, a itatuwa ko kuma turaku na al'arshi, yastami'ul wahaya, yana jin wahayin Allah. An gana wasan fawa ila abdihi ma auha kenan, shine nan malam yake magana akai. Nan kuma yasudul wara, manzo Allah shine shugaba ai. Ka san yanzu ana ta magana wai ba za ma ka ce ma annabi sayyidina ba ko? In ka zo salati sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kawai, ba sayyidina, saboda annabi wai kaza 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 da sauransu. Bayan Allah alqur'ani da ya tashi maganar annabi Isa, me Allah ya ce? Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min salihina. To an aka ce ma annabi Isa sayyidan, yanzu saboda Allah kai kana jiran sai an ce maka annabi Nuhu ma sayyidun ne? Kana jiran sai an ce maka annabi Ibrahim sayyidun ne? Kana jiran sai an ce maka annabi Muhammadu sayyidun ne? Ayin aka riga aka faɗa, ana nufin wannan dukkansu sun yi tarayya akan wannan. Wanda yake shi kadai ne, Allah sai ya ware shi cewa kalmatun minhu, wannan shi kalmar Allah ne ko ruhin Allah ne ko kaza ko kaza ko kaza. Saboda haka manzon Allah ma ya faɗa, ya ce ana sayyidu walad bani adama wala fakhara, ni ne shugaban duk ƴaƴan annabi Adama, amma ba da alfahari na faɗa ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba. Haif wani masallaci ne wanda ake kira masallacin Haifa. Akwai gari Haifa yanzu a Isra'ila, amma wannan Haif ɗin da ake nufi wannan masallacin na Mina. Shehu Ibrahim a cikin diwani yana cewa wa fil hajji yawmil idi bil haifi min Minan jiharan atanil Mustafa bil mana'ihi. Yace a rana ai a wani lokacin aikin haji a masallacin Haifa na Mina, annabi ya zo min ya bani kyaututtuka na martabawa, kyaututtuka na alhairi. An gana Hausa? To saboda haka shine wannan ake nufi. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa qama bi saqil arshi ko samil wahaya. Malam ya ce fa ya nazaratan, ya daɗi iya daɗi, ƙadna laha, wanda annabi ya raska bin faradihi, shi kaɗai ya samu wannan. Biha hassahur rahmanu duna ibadihi, wannan daɗin na ya anshi wahayi a kusa da al'arshin Allah, shi kaɗai Allah mai rahama yake ɓanta banda sauran bayi, dan sauran annaba ba samu wannan ba. Fa ya sa'atan fiha, malam ya ce kai, akwai wata sa'a ta ban mamaki mai ban sha'awa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huzi bi muradihi, ya rabauta da duk abin da yake so, burinsa ya gama cika. Ya ranur hujubullahi, a lokacin da Allah ya nuna wa manzon Allah haske na yaye wa dukkan hijaban Allah. La bi fuadihi, ba fa da zuciyar shi ba ne. Allah ya nuna wa manzon Allah kiri-kiri ya gani, ya ga haske na hijabai ana yayewa, a ga wannan a yaye, a ga wannan a yaye, a ga wannan. Malama da kai ne kana aiki a wani kamfani, sai aka aiko maka da takarda aka ce an baka query. Shikenan kawai sai shugaban kamfanin ya aiko ce ka zo. Kana zuwa, kai ne wani? Eh. An baka query? Eh. To ba ni na baka ba, na ji labarin an ce an baka query, ni ban ce a baka ba, ni promotion na ce a maka, a ƙara maka albashi, a yi maka kaza, a yi maka kaza. Muƙaddara yanzu kama ce sai shugaba Tinubu ya kira ka, shi kai ne wani? Eh. To mun ji abu kaza da aka maka. Eh. To ni ba ni na sa ba, kawai wasu ne suka ga dama suka maka, amma ni a guri na yau na ɗauke ka na sa ka kawai, ba ka da wani mukami, ba portfolio, ba komai, ina son kawai duk sati ka ringa zuwa muna cin abinci ranar Juma'a da kai misali.
Yanzu saboda Allah, waccan takardar da aka kawo maka ko wancan abin da aka maka na baya na ɓacin rai, wannan kiran da shugaban ƙasa ya maka bai shafa wancan ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah ya mushi, ya rasa Nana Khadija, ya rasa sai na Abu Talib, yana cikin damuwa, sai Allah ya ce to a zo da shi Isra'i. Saboda haka wannan ya sa manzon Allah damuwan ta ƙare. Shine nan malam yake magana, ya nura hujubullahi la bi fuadihi, ya ga hasken hijaban Allah ba wai da zuciyarsa ba, walakinahu bil aini asbata haruya, walakinahu shi manzon Allah bil aini da ido ya gani, asbata haruya, wanda idan ganin da ta yi ta tabbata. Wala qad ra'ahu nuzulatan ukhra, haƙiƙa ya ga wannan hasken a wani lokaci na daban. Ka duba fa inda Allah ma ya faɗa malama da in mutum ma na da hankali, inda Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya ga wannan hasken a Sidratul Muntaha, a Sidratul Muntaha ɗin nan a nan aljanna take, a aljanna ya gani. Wa ka gani a duniya ya je aljanna ya dawo? Wa kaga Allah ya ce ya kira shi ya nuna mai wani abu a aljanna? Ba wai ita aljanna fa ba, amma wai nuna ita tana da daraja akan abin da Annabi ya gani ba. Ai an ce inda wala qad ra'ahu nuzulatan ukhra ne, ai ra'ahun shine muqamin, shine muhimmi. Amma inda Sidratul Muntaha an faɗe ta ne kawai. Mu haɗa a PZ, za mu shiga PZ ne? Za mu haɗa nan ne mu hudar da za mu yi, amma ga PZ a gefe. Mu haɗa gidan mai kaza, za a haɗa nan ne, ta ba shan man za a yi ba, wata hudda za a yi. To inda Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'wa, inda aljanna take, a nan Allah ya nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan hasake na hijaban da Allah ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai ma Allah ya ƙara da cewa mi ma kazabal fu'adu. Kaga Allah ya ce zuciyar Annabi ba ta yi ƙarya akan abin da ta gani ba. Yanda Annabi ya faɗa ɗin nan, duk abin da Annabi ya ce ya gani, wallahi ya gani, ba wanda ya ƙara. Ma zagal basaru, kaji fa, ma zagal basaru, ganin Annabi bai wuce inda ake so ya gani ba. Wa ma daga bai kuma ga abin da ba a so ya gani ba, ko kuma ya ga wani abu da wani fuska daban, duk ba a yi haka ba. Wannan Annabi kaɗai fa aka mu wannan sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce dan na ce za mu ja karatun biyu ko me haƙuri, ai muna da ɗan sauran lokaci, minti kamar 30 kawai muka ko 40 da ɗan wani abu. Malam ya ce ta'ammal, lallai ka yi la'akari, ka karanta suratul Alam na Sharaha, ta'allam Alam na Sharaha, ta'ammal Alam na Sharaha, ka karanta Alam na Sharaha, ka jujjuya ta, kai ta'ammuli da ita, ma'ana ka yi kwatsa-kwatsa da Alam na Sharaha a fassara, ka tsaya ka karance ta karatu na fahimta. Dalilu wannan zai baka dalili bi qurbihi, na kusancin Annabi zuwa ga Allah. Misali, Allah ya ce ma Annabi Musa a izra'a naran faqala la lim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala nari huda falamma ataha nudi ya Musa. Har dai zuwa inda di Allah ya gama mushi bayani, ƙarshe da Allah ya mushi magana, wa ana hatartuka fastami lima yuha nani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri inna sa'ata atiyatun nakadu fiha litujza kullu nafsin fala yusuddannaka anha ma la yu'minu ba ta ba hawahu. Duk an gama wannan, sai Annabi Musa ya ga kai, wannan aikin ya mai nauyi, zai je gurin Fir'auna, an ce kuma yayi kaza, an ce yayi kaza, an ce yayi kaza, sai ce to rabbi shrah li sadri, Allah ka wanke kirjina, ka haskaka kirjina, ka cika kirjina da hikima, saboda ina da matsala kaza, ina da matsala kaza, ina da matsala kaza. Wai sirli amri, Allah ka sauƙaƙe al'amari na. Ganin Fir'auna ba ƙaramin aiki ba ne. In je ga ni ga Fir'auna, in ce mishi Allah ya aiko ni, ni annabi ne, kuma shi ba Allah ba ne, akwai Allah akwai aiki. To Allah ka sauƙaƙe al'amari na. Ya rabu shirye li sadari wa salam wa hal qudatan min lisani, Allah harshe na yana gura-gura, Allah ka warware wannan gura-gura na harshe na. Yafqahu qawli, domin in ne magana su ji su fahimta yanda nake nufin. Haddi ya gama wannan addu'a, sannan sai Allah ya bashi. Qala qad utita su'ulaka ya Musa, ya Musa an ansa maka abin da ka roƙa, an baka, an baka, je ka kawai, ba damuwa. Saboda haka Annabi Musa kaga ya roƙa ne, Allah ya ansa ko? To shi Annabi fa bai roƙa ba, Allah ne da kanshi ya ce a'a, alam nasharaha laka sadaraka, Ya Rasulullah, kai ai tuntuni mun riga mun haska kirjinka, mun yaye ma damuwa. Alam nashrah laka sadaraka wa wada'ana anka wizraka, duk wani nauyi da ke kanka mun riga mun sauke maka. Alladhi anqada zahraka, wanda ya nauyi bayanka. Wa rafa'ana laka zikraka, ya Rasulullah, mun riga mun ɗaukaka ambatanka. Duk inda aka ce la ilaha illallah, ko mun iya shege mutum zai ce dai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka zo za ka yi sallah, in ka zo kawai ka ce bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, misali, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ka je kai ruku'u, duk inda ka zo ka tadda ashhadu an la ilaha illallah ba ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, to kaga sai da Muhammadu. Kai a kiran sallah ma in ka zo, tun a kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wala tukabbirullaha ala ma hadakum, kun san an san wannan. Ashhadu an la ilaha illallah, ai shi ma haka, wala in sa'altu man halaka samawati wal ardi la yaqulanna laha, an san wannan. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Daga sanda ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, sannan mala'iku da halara ta Allah ta ce eh to wannan da gaske yake yi, to yanzu yi abin da kake so. Sannan sai ka ce to hayya ala salah, jama'a ku zo mu yi sallah. In ai kama ne kuma sannan ka ce qad qamatis salat, yanzu sallah ta tsayu, a zo ayi sallah. Ba annabi wallahi ba addinin ka. An gane Hausan ai? So da haka shi manzon Allah, Allah ya buɗa mai ƙirjin shi, ba kuma yanda ake cewa bayan tsaga ƙirjin annabi an cire rabon shaidan ba, wannan kuma tatsuniya ce. A annabi ba rabon shaidan a gurin shi. Domin ka ce a'a alam na sharaha, mun haska kirjinka, an cire ma annabi rabon shaidan, to afa man sharaha Allah sadarahu lil islami fa. A wannan da ni da kai da duk musulmi ake magana. Mu ma tsaga ƙirjin mu ne? A nan da yana san isu kai an taɓa maka tiyata ko? An taɓa tsaga shi ba ɗaya ba biyu ba. Amma ni dai ba taɓa tsaga ni ba, Malam Wadu. Yawa. Ba taɓa tsaga ni ba. Malam Lamit, ko an taɓa maka tiyata? Malam Bayar fa? Ko don tsufa ka kila maka ko? Malam Ibrahim fa? Ka gani? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ba raban shaidan a tare da annabi wallahi. An gane Hausan ai. Ba raban shaidan. A faman shara Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba yana nufin an cire mana rabon shaidan ba ne. Muna nan muna gwagwagwa da shi. Muna nan a matsayin mu na musulmi, ya ja mu nan, mu fada nan, mu yi nan, mu yi nan. Fatan mu dai mu samu rinjaye akan shi. Shikenan kawai. Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan yana magana akan daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah babu rabon shaidan tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Wa fil kausari, ka duba kuma suratul kausari, inna a'dainakal kausar, anan ma ai za ka ga irin darajar da Allah ya ba manzon Allah. Allah ya ce inna a'dainakal kausara, mun maka kyauta, an maka gorin haihuwa, to mun baka haihuwa. Mun yi bayani a lokacin maulidi ko ba sai maimaita ba. Tadullu hubbihi, wannan tana maka nuni akan ƙauna da Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malaki cewa in shi ita haƙiƙa in ka so, haka ne ko? An tadri jalalata hadbihi, kana fatan ka samu ka san ɗaukaka, iya ɗaukaka da Allah ya ba annabi, to ya dulluka mafin najmi min qawli rabbihi. Duba wan najmi, zaka ga bayanin da zai shiryar da kai maganar Allah na daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ala fatluha, lalle ka tsaya ka karanta suratul najmi. Fallahu, lalle Allah maɗaukakin sarki yulhimukal hadiya, zai nuna maka shari'a, zai shiryar da kai in dai ka karanta suratul fatahi, to a suratul najmi, to zaka fahimci darajojin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Atamu kamu tanzila, Allah ya ba manzon Allah littafi na alqur'ani mai hikima, shine alqur'ani ko yusni bi majdihi, wanda manzon Allah yana kirari ga Allah da ɗaukaka darajarsa. Wasu kuma su ce a'a, yusni bi majdihi, wanda alqur'ani yana yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fafi wadduha, haka nan ka duba cikin wadduha, sirrin akwai wani sirri hafiyin boyayye wanda yake yurshidihi, yana shiryar da kai ga zuwa ga annabi, ko kuma Allah ya shiryar da manzon Allah akan wannan sirrin. Wa fil fatah, in ka duba suratul fatah ma haka, ta'akidun, duk wannan karfafawa ne li injazi wa'adihi, domin cika alkawarin Allah akan manzon Allah. Yaqinan, malam yace bisa yaqini ba shakka ko kaɗan, bi anna Allah, lalle Allah asara bi abdihi, ya isra'i da bawansa, ilaihi, zuwa gare shi, wahayyahu, kuma Allah ya gaida annabi, fa ni'mal ladhi hayya, madalla da wanda aka gayar ɗin nan.
Min al-furshi lil arshil mu'azzami, malam ya ce min al-arshi, min al-furshi, daga shimfidar da annabi yake kwance ko yake zaune, lil arshi, Allah ya ɗauke shi tafi da shi al arshi al mu'azzamu qaddana, wanda yake al'arshin nan na da girma, to sai Allah ya kusantar da annabi zuwa ga al'arshi. Wa markubuhu, kuma abin da annabi ya hau, ba'adul buraqi, bayan ya hau buraka, ala sanato, ya hau wani haske ne na yabo wanda babu wanda zai iya cewa kuma ga inda abin ya kasance. Fa haɗa bahur rahamanu, sai Allah mai rahama yi magana da manzan Allah, birrahabi, yi maraba da shi, walhana, sannan kuma yau manzan Allah munna na matsayin da manzan Allah ya samu. Yunadihi, Allah ya sa aka ringa kiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama, ko kuma shi Allah subhanahu ta'ala da kanshi yanadihi ko yunadihi, duk wanda ka ɗauka yi ko ahlan bil habibil ladhi lana, madalla da masoyinmu wanda namu ne ba na wani ba. Yanzu saboda Allah, ko da mahaifinka ne ana magana a cewa ne kaza, cewa wani ba zai kaza ba, wani a ni na san ba zai taba saba min ba. In dai ka san darajar uba, ai kai ko zara za kwanta cikin farin ciki ko? To balle Allah ya ce kai nashi ne, ai magana ta ƙare. Subhanahu wataala. La'anta, lalle kai ya rasulullahi, ladaina, a gurinmu, zinatar dini, kai ne zinatu dini, kai ne ado na addini, wadduna, kai ne adon duniya. A duniya in baka da annabi, wallahi baka da wani ado. A lahira in baka da annabi, baka da wani ado. Falaulaka, ba domin kai ba ya rasulullahi, lami'ati ilan nasu lutfana, ludufana, tausasawan mu, lami'ati ilan nasu, da ba zo gurin mutane ba. Ba dan annabi ba, da ba a samu rahama da tausayi na Allah ba. Walam yajil rainal qalbi bin nuri wa aduna, da walam yajili, da ba a yaye rainal qalbi, duhun zuciya ko daudar zuciya ko kuma wani zunubi a zuciya ba. Kalla barrana ala qulubihim ko, to da ba a yaye wannan ba, bin nuri wa azuna, da karatun alqur'ani da wa'azin da annabi ya da bi yaye dukkan zuciya ba. Wa anta alladhi yur'aka ya rasulullahi, kai ne wanda Allah ke kare ka da kanshi, wallahi ya maka minan nasu ko, ma dumta lahaduna, matuƙar kana nan, to kana cikin kariyar mu da kiyayewar mu. Yuwafi ka minna aina ma kunta hibzina, yuwafi ka minna, lalle alkhairi ne kullun yake tare da kai, aina ma kunta, duk inda ka kasance, hibzuna, kuma kiyayen mu na tare da kai. Wa ainuna, sannan kuma kulawar mu ba idanuwa ba, tar'aka, tana kare ka, fi halqina ra'aya, kiyayewa, matuƙar kiyayewa a cikin halittar mu. Wannan manzon Allah, Allah ya aiko shi ya zamanto shiriya gare mu. Wa kuntum ala shafa khufratin minan nari fa anqazakum min hako. Allah ya ce hakika kun kasance a menene, kun kasance a gabar wuta, sai Allah ya tsiratar da ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wani guri Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai domin ka zamanto rahama ga talikai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga talikai. Allah ya datar da mu. To ina ganin muna yi tsaya nan kuma Malam Mudu. Allah ya datar da mu. Iso kai ma an baka shinkafan ne? To da gangan kuke yi ma malamai wannan abin kenan ko? Bahaushe dai ya ce, Malam Muhammadu, yaro baya raina manya ya daɗe. Ko bai mace ba zai lalace. Haka Bahaushe ya ce. Yaro baya raina manya ya daɗe. Ko bai mace ba zai lalace. Wasu kuma suka ce ko bai mace ba ba zai karko ba. Wallahi ya kamata waɗanda suke cikin harkokin siyasa su kiyayi abin da ake yi. Su kiyayi yadda ake yi wa malamai irin wannan gatsar, ana raina malamai. Ka ba malami abu yanzu ana terere a duniya. Saboda Allah. Shekaran jiya na ga ana ta yawo da wasu maganganu akan mai martaba Sarkin Zazzau. Wai ya ce a rufe wasu masallatai, kuma fa sun san ba haka ba ne fa. Sheikh Aminu Dan Tsoho, shamakin Zazzau. Ka san duk Najeriya, Malam Muhammadu, ba inda suke da shamaki shehin malami sai Zazzau. Amu ne kadai shamakin Zazzau shehin malami ne. Sheikh Aminu Dan Tsoho malami ne na boko, malami ne na addini. Ya yi karantarwa a Barewa. Sannan kuma ko yanzu ka je zauren shi, Malam Muhammadu, zaka ɗauki karatu tun daga Al'ufi har Mudawwanatul Kubra. Shine shamakin Zazzau. Kuma ɗan izala ne. Ni malami na ne. Yayi magana yake cewa abin da aka faɗa ba haka ya faru ba. Masallaci an tura su su duba. Masallaci ba su jira a ba da umarni ba, kawai suka fara sallah.
Aka kira su aka ce su yi, suka yi tuba, suka ce sun yarda sun yi kuskure, kuma suka ƙara ci gaba da sallah. Saboda Allah, wannan abin da ya faru, menene laifin Sarkin Zazzau a ciki? Amma saboda ƙin gaskiya, wa mutane sun juya magana kuma wai sarkin Zazzau ya sa a rufe masallatai. Wani irin rashin adalci ne wannan? Kuma wasu za a sa wasu wanda suke ganin su manya ne ko a siyasa ko a kaza ko a kaza, su sa wasu yara zo su yi ta maganganun da bai kamata ba. Daɗin abin, ita gaskiya komin daren daɗewa wallahi sai ta fito. Kaga shugaban ƙasar Amerika jiya na ji yana magana, wai yana cewa yanzu Amerika ba ruwanta, ba za ta ƙara tsoma baki a harkokin Nijar da Mali da Burkina Faso ba. Har ya tura jakada ma a jiya ga shugaban ƙasar Mali don a samu daidaito. Saboda duk sun ƙulla sharrin, sun ma Nijar sharrin duk da za su yi, sharrin bai amfani komi ba. Sau 51 fa, haka wata jarida ta rubuta. Sau 51 ana ma shugaban ƙasar Nijar sharri. Ana kai so a kashe shugaban ƙasar Nijar. Amma bai yiwu ba. Sau 51, Malam Madu. Allah ya kuɓutar da shugaban ƙasar Nijar. To tunda Allah ya kuɓutar da shi, sun ga sun yi, sun yi, sharrin bai yiwu ba, yanzu ya za a yi? To shine suke neman hanyar da za su samu dama, tunda sun so su kashe shi bai yiwu ba, sun so su sadan mai da fitina a ƙasa bai yiwu ba, wai yanzu sun ce ba za su ƙara sa mai baki ba, kuma ba za su ƙara matsanta mishi ba. Kaga kenan ashe abin da ya faru a baya a Nijar ɗin, suwa suke haddasa shi? Su kenan. Allah ya kawo ƙarshen su. To in ka tsaya akan gaskiya, wallahi babu wani abu da zai cuce ka. Babu wani abu da zai cuce ka. Waɗanda duk suke ganin wasu abubuwa da muke faɗa ko muna ƙin wasu 'yan siyasa ne, sai gaskiya ta fito sai su ga cewa ashe ba haka ba ne. Ɗazu mun daɗe da ni da Yahaya mun je gaisuwa gidan na Shehu Malam Usman Kusfa. Allah ya mushi rahama. Mun haɗu da Shehu Abubakar Surun Bai, ɗan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, da su Saidi Ali da sauransu haka. To mun yi gaisuwa, mun daɗe da Sheikh Malam Tanimu mai rawani a waje, muna magana akan irin abubuwan da 'yan siyasan suke yi a nan Zaria na cin fuska wa malamai. Wani irin abu ne wannan? Duk wanda ka tambaya zaka ji yana maka maganar gwamna ne kaɗai baya cikin wannan layin na a ci ma malamai fuska. Na ce to shi gwamna ya yi sa'a kenan. Duk wanda ka samu zaka je exonerating ɗin gwamna ba shi. Da wane, da wane, da wane, da wane, da wane, da wane. Wallahi ya kamata su gyara tun kamun lokaci ya ƙure. Domin in lokaci ya ƙure, shi in Allah ya tashi hukuncin shi kuma shi kenan. Bayan da za a dawo da abin da ya riga ya faru. A kyautata wa mutane, a yi wa mutane adalci, a kamanta gaskiya. Wannan shine ke tsaye da mulki. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allah, muna roƙonka alfarmar wannan wata da muke ciki na Sha'aban, alfarmar watan da ya tunkaro mu na Ramadan, waɗanda duk suke cikin hali na kunci kowane iri, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Wanda suke fafutuka suke neman abin da za su ci, Allah ka yassare. Allah ka sa wannan wata na Ramadan ya shigo wa mutane da yalwa da wadata. Allah ƙara sauƙaƙa mana al'amura na rayuwa. Allah, waɗanda suke zaluntar mu zahiri da baɗini, Allah ka sani, Allah ka mana maganin su. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure ko maza ko mata, Allah ka ba su. Allah ka yalwata mana, Allah ka sauƙaƙe mana dukkan fitinu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Malamin mu Sheikh Sani Khalifa, Allah ka tausaya mana, ka tausaya mushi, Allah ka fito mana da shi lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Alhamdulillah. Ya Allah.